Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace gaba ɗaya addini tushe guda biyu ne. Tushen farko shine kar mu bauta wa kowa sai Allah. Tushe na biyu, kar mu bauta wa Allah kuma in ba da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ba. Wannan shine shari'a gaba ɗaya, inji Ibn Taymiyyah. Dan haka yace ba za mu bauta wa Allah da biɗa ba, in kuma muka bauta masa da biɗa ba zai karɓa ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda yake so ya haɗu da Allah salin alin, to ya yi aiki nagari, ya yi aiki umarnin Allah ne, ya yi nagari akan sunna umarnin manzan Allah ne. Sannan ya ce wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, karyewa Allah shirka. Wannan ya zo a cikin Suratul Kahfi aya ta 11. Don haka wannan shi yake tabbatar da tauhidi na kaɗaita Allah da bauta da kuma tauhidi na kaɗaita manzan Allah da biyayya. Kar abu kowa in ba shi ba, kar kuma a karɓi saƙo daga gurin kowa in ba shi ba, sai dai wanda zai yi sharhi da bayanin ma'anar abin da Annabi ke nufi wanda jama'a ba su gane ba. Shi kaɗai ne za a karɓi maganar shi, shi ma idan maganar ba ta saba wa manufar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan maganar ba. Haka wanda zai fassara maganar Allah, shi ma dole a bihi, matuƙar abin da ke magana a kai yana ƙoƙarin fitowa da mutane ma'anar abin da Allah yake nufi ne. Shi ma ƙa'idar shi ne kar ya zama wannan bayani da wannan sharhi da wannan tafsiri na wannan aya bai saba wa manufar Allah subhanahu wa ta'ala da faɗin wannan aya ba. Amma daga zara an fahimci ya saba, ya kauce daga manufar Allah, to wannan sai a kauce masa, ba za a yi aiki da abin da ya ce ba. Don haka malamai suka ce a farko ana nufin abauta wa Allah, a karo na biyu kuma ana nufin a karɓi wannan saƙo na bauta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Hakika ya yi mana bayani dangane da yadda za mu bauta masa, kuma ya hana mu dangane da ƙirƙirarrun al'amura, kuma ya bayyana mana cewa waɗannan ƙirƙirarrun abubuwa ɓata ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Baƙara, ya ce bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce haka al'amarin yake, tabbas duk wanda ya miƙa zuwa wuyansa da fuskarsa da al'amarinsa zuwa ga Allah, yana mai kyautata ibadarsa, ma'ana yana yin ta akan tsarin da Allah ya turo Annabi Muhammadu akai, falahu ajruhu inda rabbih, to wannan mutumin yana da lada mai gwaɓi a gurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko ba su da baƙin ciki balle tsoro a filin tashin alkiyama. Suratul Baqara aya ta 112.